الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 1 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan 7 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna tafsiri a cikin Suratul Nisa. Wannan ne majalisi na 25 a cikin wannan sura, shi ne kuma majalisi na 407 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 22, faɗin Allah ta'ala: wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa'i illa ma qad salaf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ta'ala ya ce: wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa'i illa ma qad salaf, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Bayan Allah subhanahu wata'ala yayi hani game da zaluntar mace a halin zaman aure, Allah ya hana miji ko dangin miji su zalunci matan aure a halin da take zaman aure a gidan mijinta, kuma yayi hani game da zaluntar ta bayan mijinta ya rasu wajen tilasta ta ta yi aure ba cikin tana so ba, ko a gade ta bisa tilas. Sannan yayi umarni a zauna da su kamar yadda shari'a ta ce, wa ashiruhunna bil ma'ruf. To bayan wannan a nan sai ya bayyana matan da suke halatta a aura da matan da ba sa halatta a aure su, domin usra wanda shine fami, wato dangi, su zauna a cikin natsuwa kuma su zauna a cikin ƙarfin dangantaka da kuma soyayya. Domin in ba a yi wannan bayanin ba, mutum zai iya auren wadda aurenta zai janyo tarwatsewar gida, ya janyo tarwatsewar iyali, ya janyo tarwatsewar dangantaka ta zumunci. Amma idan aka kiyaye wannan dokar, wato matan da Allah ya haramta a aure su ya zama ba a aure su ba, wanda Allah ya haramta a aura su ake aure, to ba za a samu wannan matsalan ba. To sai Allah ta'ala ce: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kada ku aure abin da iyayenku suka aura na mata, illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya shuɗe. Sai zama wannan sila ce, wannan ayar dangantakarta da ayoyin da suka gabata a zahiri yake, domin Allah subhanahu wata'ala cewa: ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha, ya ku masu imani, baya halatta gare ku ku auri mata bisa cilas. Daga cikin jimillar matan da aka hana auren su irin wannan auren akwai matan uba, matar uba wadda uba ya rasu ya barta bayan mutuwarsa. To tana daga cikin jimillar matan da aka ce wato baya halatta a aure su bisa tilas. To wannan ayar ita kuma sai ta bayyana cewa da waccan ayar abin da za a fahimta daga gare ta shine kenan matar uba idan ta yarda ba a tilasta ta ba, za a iya aurenta, dan mijinta zai iya aurenta, shine abin da za a iya fahimta. To wannan ayar kuma sai ta zo da bayani akan cewa baya halatta aurensu, matar uba baya halatta aurenta. Allah ta'ala ce: wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa, kada ku aure Abinda iyayenku suka aura na mata. Imam at-Tabarani a tafsirinsa, abin nan Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa juz'i na 8 shafi na 132, da kuma Ibn al-Munzir shi ma dai a tafsirinsa da lamba ta 1523 sun fitar da ruwaya daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, yake cewa kana ahlul jahiliya yuharrimuna ma yahrumu illa imra'at al-abi. Yace mutanen jahiliya da sun kasance suna haramta abin da yake haramta, abubuwa da yake haramta na abin da ya shafi auratayya da sauransu, duk suna haramta shi, in banda matar uba ita ce suke halattawa. Wal jam'a bainal ukhtaini, da kuma hada tsakanin yar uwa biyu kisantaka, hada tsakanin yar uwa guda biyu kisantaka, suna yin wannan, ba sa haramta wannan a lokacin jahiliya. Sai mutum ya auri mace yana zaune da ita, idan iyayenta suka ga yarsu ta zauna lafiya da mijinta babu wata matsala, idan kanwata ta taso sai a ce to bari a kai ta wajen yar uwarta su yi zumunci, sai a aura masa kanwarta. Yana aure da yaya sai a kai kanwa, suna kisantaka. In ta uku ta taso ce ai tunda yan uwanta suna zaune lafiya, ta bari a kai ta can su yi zumunci, ta ma sai a kai ta. Sai mutum ya haɗa ya'ya uku huɗu wanda suke wa da ƙane, uwa ɗaya uba ɗaya, ba sa haramta wannan. Ibn Abbas ya ce fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa'i illa ma qad salaf, har zuwa faɗin sa subhanahu wa ta'ala wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. To hadisi ne wannan wanda isnadin sa ya inganta. Ahmad Shakir ya inganta isnadin wannan asar din a cikin Umdatut Tafsir juz'i na farko shafi na 479, haka Alwadi'i a cikin Sahihu Asbabin Nuzul da lamba ta ko a shafi na 75, shi ma ya ce rijaluhu rijalus sahih, mazajen wannan asar din mazajen hadisi ne sahihi, illa Muhammad ibn Abdullah al-Makhrami wa huwa siqa, in banda Muhammad ibn Abdullah wanda shi siqa ne. Da haka isnadin wannan sababin nuzul din shi ya inganta. To akwai wasu asbabun nuzul da malaman tafsiri suke kawowa wanda wannan wato akwai maganganu akan ingancinsu. Zaka samu kamar malaman tafsiri suna kawo wani asar ko kuma wata ruwaya wanda Ibn Abi Hatim ya kawo ta da isnadinta daga wani mutum daga cikin mutanen Madina, yake cewa lokacin da Abu Qais ya rasu, Ibn al-Aslat, wanda yana daga cikin mutanen kirki a cikin al-Ansar, to shikenan sai ya je neman auren matar babansa da ya rasu ya bari. To da ya gaya mata ya ce yana son aurenta, sai ta ce masa inna ma a'iduka waladan li wa anta min salihi qaumika, ni fa ina lissafa ka a matsayin ɗana ne, duk da kana daga cikin mutanen kirkin mutanenka al'ummarka. Ta ce walakin ni ati rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma dai zan je in tambayi manzon Allah, wa asta'miruhu, in nemi shawaransa. Fa'atat rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta zo ya manzon Allah, fa qalat, sai ta ce ya rasulullah inna Abul Qais tufiya, mijinta Abul Qais ya rasu. Fa qala khairan, sai manzon Allah ya faɗi alkhairi akan sa. Summa tace qala, summa qalat, sannan sai ta ce inna ibnahu qaisan khatabani wa huwa min salihi qaumihi, tace sai dai ɗansa Qais ya nemi aurena, alhali kuma shi yana daga cikin mutanen kirkin mutanensa. Wa inna ma kuntu a'idduhu waladan a'udduhu, wa inna ma kuntu a'udduhu waladan li famaza tara, tace kuma ni na kasance ina lissafa shi a matsayin ɗana ne na cikina, kuma yanzu gashi yana neman aure na, me zaka ce ya manzon Allah? Fa qala laha, sai ce irji ila baitiki, to koma gidanki ki jira. Da ta koma gida, fa nazalat la tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, zuwa ƙarshe. Qurtubi a tafsirin sa ya ce faɗin Allah wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, ya ce yuqalu, ana cewa kana nasu yatazawwajuna imra'atal abi bi ridaha, wato mutane suna cewa da mutane sukan auri matayen iyayensu da suka rasu suka bari, amma mace da yardanta, ba'da nuzulihi ko ba'da qawlihi ko ba'da nuzuli qawlihi ta'ala ya ayyuhallazina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha. Bayan saukar wannan ayar, ya ku masu imani, baya halatta gare ku ka auri mata bisa tilas.
To sai suka dawo suna auren matan babanninsu da yardarsu. Ai Allah ya hana ne a aure su bisa tilas, to inda yardarta ne kenan babu laifi. Yace hatta nazalat hadhihi al-aya, har sai da wannan aya ta sauka, wala tankihu ma nakaha aba'ukum, fasara haraman fil ahwali kulliha. To sai zama haramun ne auren matar uba da yardarta ko ba da yardarta ba. Ina fata an fahimta. Wanda asbabun nuzul ne wanda malamai suna kawo su. Allah ta'ala ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Lafazin ma nakaha, wannan kalmar annikah a cikin Alqur'ani mai daraja ana itlaƙin ta akan ɗaura aure, kuma ana itlaƙin ta akan saduwar aure. Idan kalmar ta auku akan matar da take ajnabiya, to abin da ake nufi da ita shine ɗaurin aure. Matar da ba matarsa bace, sai aka ce to ai an ɗaura aure, aka ambaci kalmar nikah, aka ce nakaha fulanun fulana, wani ya auri wanci, wanda kuma babu aure da a baya a tsakaninsu, to sai zama ma'anansa a nan ɗaura aure. An gane? Amma idan dama matarsa ce an ɗaura aure tsakaninsu a baya, an ɗaura aure, to sai aka ce nakaha fulanun fulana, to na ana nufin ya sadu da ita. An gane ko? Idan dama an riga an ɗaura aure aka ce to nakaha, ma'ana ya sadu da ita. Amma idan ba a ɗaura aure a bayan su ba, a baya tsakaninsu ba, aka ce nakaha abin nan, nakaha fulanun fulana, ko nakaha binta fulan, wani ya auri yar wani, to ana nufin wannan nakaha din ana nufin ɗaura aure. To a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan, ya ce fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Idan miji yawa matarsa saki na uku, to ba ta halatta gare shi daga bayan wannan sakin hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai ta auri wani miji wanda ba shi mijinta na farko da ya sake ta ba. Baqara aya ta 230. To me ake nufi da annikaha a nan? Ana nufin daura aure har sai an daura aurenta da wani mijin sannan ta dawo wajen mijinta na farko, ko ana nufin har sai mijin ya sadu da ita? Wanne ake nufi cikin biyu, daurawar ko saduwa? Saduwar, yawwa. Dan in an daura ba a sadu ba ya sake ta, to ba za ta koma wajen tsohon mijinta ba, ba za ta koma wajen shi ba. Dole sai in an yi aure, aure sahihi, kuma shi mijin da ta aura na biyun ya sadu da ita. Kenan abin da ake nufi da shi a nan saduwa, domin akwai ƙarina da take nuni zuwa ga wannan. Mecece ƙarinar? Hatta tankiha zaujan ghairu, har sai ta auri wani miji. To ai ba zai inganta ya amsa sunan miji ba sai an ɗaura aure. Yawa, ba zai inganta ya amsa sunan zaujan ba in dai ba an ɗaura aure tsakaninsu ba. To tunda aka kira shi zaujan ya nuna an ɗaura aure, to tankiha sai ya zama har sai ya sadu da ita kenan. An fahimta? Kenan dole sai ya zama an ɗaura aure lafiyayye, sannan aure ne lafiyayye, ba auren kisan wuta ba, ba auren yaudara ba, sannan kuma ya zanto mijin ya sadu da ita, sannan take da damar komawa wajen tsohon mijinta. To amma inda ba irin wa'annan gureren ba, in kalmar annikah ta zo ana nufin ɗaurin aure, kamar faɗin Allah ta'ala wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku aure mushrikai mata har sai sun yi imani. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku auri mushrik, ku aurarwa, wato kada ku aurarwa mushrikai maza ƴaƴanku har sai idan sun yi imani. Na ana nufin mai ɗaurawa, ana nufin ɗaurin aure. To Allah ta'ala ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Gini akan wannan bayanin da muka yi a baya, to me ake nufi da nikaha a nan da aka ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum? Ana nufin kar ku sadu da su, ko ana nufin kar ku aure su, kar a daura aure tsakaninku? Ana nufin kar a daura aure. Yawwa, annikah a nan ana nufin al'aqdu kenan. Kada a daura maka aure da matar babanka, kar mutum ya yadda ayi haka. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kada a daura aure tsakaninku da iyayen babanninku, sawa'un daurin auren an samu dukhuli ko ba a samu dukhuli ba, ya sadu da ita bai sadu da ita ba, daurin auren, mujarradin daurin auren haramun ne. Allah ya hana, baya halatta a daura wa mutum aure da matar babansa. Faɗin Allah aba'ukum, kada ku aure abin da iyayenku suka aura. Aba jam'u abin ne, wanda shamilun ne lil abil adna wa man fawqahu, yana kunsar baba na kusa wanda ya haife ka kenan, kuma yana kunsar wanda suke sama da shi, kakanni kenan.
Kenan ba mutum ba zai auri matar babansa ba, ba zai auri matar kakansa ba, ba zai auri matar kakan kakansa ba. Sannan wa shamilun ne lil jaddi min qibali al abi wa min qibali al um, yana kunsar kaka ta ɓangaren uwa da kaka ta ɓangaren uba. Haka mutum ba zai auri matar kakansa ba ta ɓangaren babansa ko ma kakarsa, wato matar kakansa ta ɓangaren uwa. Saboda shi abin da ya shafi aure wajen sanya haramci, wato duk wata mukhalata tana janyo haramci. Da zarar an samu mukhalata, duk wata mukhalata da aka samu, wata cakuduwa, wata mulabasa, aka ce an ɗaura aure, to wannan ɗaura auren yana janyo wasu abubuwa. A satin da ya gabata mu yi wannan magana. Mujarradin ɗaurin aure yana janyo wasu abubuwa su haramta kawai. An fahimta? Ɗaurawar kawai aure yana da wannan tasirin. Ana cewa an ɗaura, to shikenan wasu abubuwa sukan biyo baya, wanda in wani wato hulɗa ce aka ƙulla wadda ba wannan ba, ba a samun irin wannan. Shi yasa idan aka ce an ɗaura aure, wato baya halatta, haramun ne a ɗaura wa mutum aure da matar babansa ko kakansa. In an yi haka, ana ɗaura auren, to wasu abubuwa za su biyo baya na haramci, wannan mun ambace su a satin da ya gabata. To amma in a babun abin da ya shafi gado ne da annafaqat, nan ba za a shigar da kakanni ta ɓangaren uwa ba, ɓangaren abin da ya shafi gado, ta ɓangaren abin da ya shafi nafaka. Idan wato ɓangaren abin da ya shafi gado ne, zaka ga kakanninka na wajen uwa, kakanka na wajen uwa ba zai zo ya gade ka ba, kakanka na wajen uwa ba zai zo ya gade ka ba. To haka kuma babu wajabcin wani abu na nafaka nashi a kanka, mun gane ko? Amma idan ya rasu, bai halatta ka aure mai matarsa, saboda shi aure wani abu ne da wani abu yake rattabuwa a kansa. Shi aure wani abu ne da in an yi shi wani abu yake ginuwa a kansa. Haka baya halatta ka aure matar kakanka na wajen mahaifiya, duk da baya cin gadonka, babu nafakarsa a kanka, babu kaza. Amma in aure ne, to zai haifar da waɗancan matsaloli da muka ambata. Haka idan ka lura ɓangaren shayarwa, idan mutum ya sha nonon mace, menene yake haramta kawai tsakaninsa da ita? Aure. Aure ne yake haramta. Amma ai babu wani abu irin sauran abubuwa na nafaka, tahammulud diya, sila da sauransu, duk babu wannan. Cewa abin nan dole sai ya ɗauki ɗawainiyar ciyar da ita tunda ita ta bashi nono, ko kuma dole in wato ta rasu ko ta yi kisan kai, yana daga cikin wanda za a tirsasa shi sai ya ba da diya, sai ya kawo kasan shi na diya da za a biya kisan kan da ta yi. Wannan wanda irin waɗannan abubuwa suke rattabuwa a kai shine ɗan uwanka na nasaba, ba na shayarwa ba. Ɗan uwanka na shayarwa, abin nan, ɗan uwanka na nasaba, idan kai kisan kai na kuskure, dole zai kawo kuɗinsa, shi ma zai ba da raƙuma a riƙa biyan wanda aka yi wa kisan kan in sun buƙaci diya. Idan suka ce a ba su diya, ba su yafi diya ba, kai ma za ka ba da kasanka ko kuma dole ne ka ba da, dole ne ka ba da, saboda kai ɗan uwansa ne na jini. Amma ɗan uwansa na shayarwa dole ne? Ba dole ba ne ba. Amma ɓangaren auratayya fa bai halatta ba. Yadda bai halatta ka aure ta ba wanda kuka sha nono ɗaya ko abin da ya kama da haka, to haka yadda bai halatta ka aure yar uwarka ta jini, to haka bai halatta ka aure yar uwarka min ar-rida'a ba. Amma ɓangaren abin da shafi nafaka, wata sila, wata tahammulid diya, wani kaza, tahammulid diya, ɗaukan nauyin diya da kaza, duk baya hawa kansu. To haka ɓangaren kaka na wajen uwa, haramcin aure yana shiga, bai halatta ka auri matarsa. Amma waɗancan abubuwa da muka ambata na gado da kaza da kaza baya rattabuwa, babu shi akan ka kai, saboda shi aure wani abu ne daban. Kenan abin da ake nufi da al'aba a nan shine iyaye na kusa da kuma iyaye na nesa, ta ɓangaren uba da ɓangaren uwa duka. An fahimta? Kenan kalmar aba a nan ana nufin mahaifinka, mahaifin mahaifinka wa in ala, haka mahaifin mahaifiyarka da mahaifinsa wa in ala, duk matansu haramun ne ka aure su. Allah ya sa mun gane wannan. Da Allah ta'ala ya ce minan nisa, Wato wannan annisa din, kalmar annisa ta zo tana bayani ne game da ma al-mausula da ta gabata, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. Wannan minan nisa din ta zo ne tana bayani akan ma din can al-mausula, saboda ma din mausula ce. To haka asma'u shart sukan zo a matsayin mubham, mubhama ne. Binnan asma'ul mausula, asma'u shart duka wato mubhama ne wanda suna buƙatar bayani. To galibi bayanin su yakan zo tare da min tare da shi. Idan ana son a yi bayani ne akan ma mausula ko kuma wani isim min asma'i shart, ana son a yi bayani dan a kore ibhamansa a fito da shi, to akan haɗa wannan bayanin da min, wanda aka ce minan nisa. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum, ma nakaha aba'ukum, ma ɗin nan ita ce ake so a yi bayanin menene minan nisa, na abin da ya shafi mata, to ana haɗa shi da min galibi. A nan za mu fahimci haramcin auren matan iyaye na kusa da na nesa, iyaye maza na kusa da na nesa. Sannan kuma inda wannan auren zai abku, za a ɗaura auren, auren yayi, inda za a ɗaura bai ba ya zama nikahun fasid ne, lalataccen aure ne, ko ka ce batil. Da a ce za a zauna yau an ɗaura aure, wace ce? Ai wani ne ya auri matar babansa, wannan auren lalataccen aure ne a musulunci, ba a ma lissafi da shi. An gane ko? Ba a lissafi da shi, aure ne lalatacce. Sannan a cikin nan muna fahimtar ya halatta mutum ya auri matar da babansa ya taɓa yin zina da ita. An gane ko? Ba wadda ya aura ba, babansa ya taɓa yin zina da mace, ko ya taɓa mata ciki, ko ya taɓa zina da ita, to shi ya halatta ya aure ta. Za mu fahimci wannan daga faɗinsa ma nakaha aba'u, kada ku aure abin da iyayenku suka aura. Ana maganar nikah, ɗaurin aure, domin ita zina ba nikah ba ne, ba da za a kira zina nikah. Mun fahimta? Shi wannan zina abu ne safahun ne, wato wani mummunan aiki ne, ba a kiran shi nikah. Duk da mazhabin alhanabila, abin da yake mashhuri a mazhabin Hanabila, su suna ganin haramcin mutum ya auri matar da babansa ya taɓa yin zina da ita, su suna ganin baya halatta. An gane, suna ganin shi ma ai ana kiran saduwa da nikah, da haka wannan saduwar da ya da ita, ita ma sunanta nikah, don haka bai halatta ya aure ta ba. Amma wannan saduwar ba sunanta nikah ba, wannan safah ne, don haka ba yana halatta mutum ya auri matar da babansa ya yi zina da ita. Wannan shine magana mafi ƙarfi, saboda a can ƙarshe bayan Allah ya kawo innan ayoyin gaba ɗaya ya ambaci wanda suka haramta a aura, sai ya ce abin nan wa ahalla lakum ko wa uhilla lakum ma wara zalikum, ko an halatta muku duk abin da ba wa'innan ba, duk waɗanda ba wa'innan da aka lissafa ba, to an halatta muku su. To kaga cikin waɗanda aka ambata ba ambaci wadda mahaifi ya taɓa zina da ita ba, kenan tana cikin ma wara zalika ko ma wara zalikum, tana daga cikin waɗanda wato ba a haramta ba. Kuma baya halatta a yi kiyasin zina akan aure, domin abubuwa da guda biyu daban-daban. Wannan aqdun ne shar'i, ɗaurin aure ne shar'antacce halattacce, wannan kuma safahun ne wanda yake mahrum, safah ne, saduwa ce ta haramun, haka ba a kiyasin wannan akan wannan. Shi yasa idan mutum ya auri matar da babansa ya taɓa yin zina da ita, auren su sahihi ne, babu wata matsala akan wannan. Abin da yafi wannan ban mamaki a cikin mazhabin Hanabila din, akwai waɗanda suke ganin ko da luwaɗi mutum ya yi da yaro ko da namiji, luwaɗi kawai in mutum ya yi da namiji, to wannan luwaɗin sai suka gudanar da shi a magudanar aure. Da haka suka ce wanda ya luwaɗi da yaro ko ya luwaɗi da namiji, to mahaifiyar yaron da ya luwaɗi da shi ta haramta gare shi, ‘yar yaron da ya luwaɗi da shi ta haramta gare shi, ‘yarsa ta haramta gare shi, mahaifiyarsa ta haramta gare shi. Amma duk wannan magana ba ta da wani abin nan, ba ta da wani inganci. An fahimta? Ko da zina ce yayi da ita, to abin nan wannan haramcin baya shiga, inda abin da ya shafi zina ne. Sai in an yi aure, maganan aure daban, maganan zina daban.
Wannan shine kauli rajihi. Sannan muna fahimtar haramcin auren matan babanni, ko da ko saduwa bata shiga tsakani ko halwa ba, haramun ne. Ɗaura auren kawai haram ne, ko da bai sadu da ita ba, ko da bai killace da ita ba, saboda gaskatuwar kalmar annikah da mujarradin ɗaurin aure. Da zara an ɗaura aure, sunan ɗaurin auren nan nikah, haka baya halatta a ɗaura. Allah ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. Nan an keɓance aure da hani, auren matan iyaye da hani, aka keɓance shi, aka yi masa ayarsa daban, ba a sa shi cikin jerin gwanan matan da aka haramta ba. Ai aya za ta biyo baya ta biyu, wadda aya ɗaya ce gaba ɗaya aka lissafo matan da aka haramta duka a cikin aya guda. Amma da za a ambaci haramcin auren matar uba, sai aka ware mata ayar ta daban, ba a sa ta cikin jerin waɗancan ayoyin ba, ko jerin waɗancan da suka zo cikin waccan ayar ba da za ta zo nan gaba. Suka ce an yi haka mubalaghatan fi zajri anhu, dan akai makura wajen tsawatarwa wajen auren matar uba, saboda sun kasance sun doge akan yin hakan har bayan musulunci. An samu waɗanda suka ci gaba da auren matan iyayensu kafin haramcin ya sauka, kafin a zo da abu nan, tare da cewa wani abu ne da hatta a lokacin jahiliya akwai wanda suke kyamarsa, har a lokacin jahiliya akwai wanda suke kyamar auren matan babanninsu, amma mutane sun ci gaba da yi, suna ɗaukar abin ba komai ba. To sai aka yi musu raddi da wannan ayar, sannan aka gabatar da ambatan haramcin auren matan iyaye, aka fara kawo shi a karan farko don a girmama haramcin, don a nuna yin hakan haramci ne wanda yake laifi ne mai girma, saboda a nuna haramcin haramci ne wanda yake mai matuƙar girma, wanda bai kamata a yi sakaci da shi ba. Allah ta'ala ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kada ku auri abin da iyayenku suka aura na mata, illa ma qad salaf, sai fa abin da ya shuɗe. Illa a nan adatu istidrakin ce, ba adatu istisna ba. Mun san illa tana zuwa a matsayin adatu istisna, adat ce ta istisna'i, amma nan adatu istidrakin ce, da nan ma'ananta lakin. Malamai suna ta'abirin misalin irin wannan illa din cewa istisna'i ne munqati, suna cewa istisna'i ne munqati, suna cewa illa a nan tana zuwa ne da ma'anar lakin, ba istisna ba ne, ba istisna'i ba ne a asali. Domin shi istisna'i suka ce labudda an yakuna al-mustasna qad dakhala fil mustasna minhu, dole mustasna ya zama ya shiga cikin mustasna minhu, sannan sai a fiddo shi daga baya. Amma abin da bai riga ya shiga cikin mustasna minhu ba, to wannan ba zai zama istisna'i muttasil ba, sai dai zama istisna'i munqati. Mun gane kenan irin wannan sai zama ma'anansa lakin. Akan wannan kenan idan istisna'i ya zo munqati'i, to mukan mayar da illa ɗin nan da ma'anar lakin, sai ya zamo wannan yana daga cikin babin tanawubul huruf, haruffa suna wakiltar junansu, wani ya tsaya a wajen wani. Kaga nan illa ce ta zo ta tsaya a matsayin lakin, ta wakilci lakin, wannan kuma yana faruwa. Allah ya ce illa ma qad salaf, ma'ana lakin ma madha, amma abin da ya gabata na auren matan babanni da ya faru a baya, fa innahu la haraja alaikum fihi, nan ba ku da laifi akan wannan. Wala yalhaqukum bihi fihi al-ithm, zunubi ba zai same ku ba ta dalilin auren iyayen babanninku, wato matan babanninku da kuka yi a baya. Wani zai iya tambaya ya ce faɗin Allah ma qad salaf, cewa illa ma qad salaf ana nufin an yafi abin da ya gabata, ana nufin an yafi abin da ya gabata, an yafi. To da aka ce illa ma qad salaf, abin da ake nufi zunubi bai hau kansu ba tun a karan farko, domin hukuncin bai riga ya tabbata ba, hukuncin bai riga ya tabbata ba a lokacin, abin da lokacin da suke auren matan babanninsu ba a riga an yi hukunci ba. Kenan lokacin da suke auren matan iyayensu, tunda ba a haramta hakan ba, ai dama babu zunubi a kansu, babu laifi a kansu, tunda ba a haramta ba. To amma me yasa aka yi istidraki aka ce lakin ma qad salaf, abin da ya riga ya gabata, me yasa aka yi wannan? Malamai suka ce a yayin da ya kasance shi aure shine akhtarul aqd, wato hulɗa ce da ake kullawa mafi ƙarfi, mafi haɗari, mafi tsanani.
Shi yasa aka yi istisna'in ma qad salaf, domin kada wani ya zaton cewa anna ma salafa yansahibu alaihi al-hukm alladhi thabata akhiran, dan kar wani ya tsammanin cewa hukuncin da ya tabbata daga ƙarshe zai hau hatta waɗanda suka auri matan iyayensu kafin haramci, to hukuncin zai shafe su, dan kar wani ya wannan tsammanin. Ma'ana kar wani ya tsammanin cewa hatta wanda suka auri iyayensu kafin saukar iyayen matansu, iyayen babanninsu kafin saukar ayar, su ma haramcin ya shafe su, kar wani ya wannan tsammanin. Shi yasa aka ce illa ma qad salaf. An yi wannan idrakin ne kawai dan kar wani ya yi wannan tunanin, tunda inda ba a face illa ma qad salaf ba, wanda zai iya tunanin to mu da muka aure su a baya kafin saukar ayar fa menene matsayin mu, wanda zai yi wannan tunanin. Amma da aka ce illa ma qad salaf, to kaga yanzu an yaye musu wannan damuwar. Kenan ana cewa kada ku aure matan babanninku, amma wanda suka aura a baya su an yafe musu. Me yasa? Dan a sa musu natsuwa a cikin zakata. Ba wai ana nufin auren da ya gabata na iyayen na matan babanni, auren da ya gabata wanda an riga an daura shi a baya, a yanzu a ci gaba da gudanar da shi, ko kuma auren da aka daura kafin saukar ayar wanda yake aure da matar babansa ya ci gaba da zama da ita, ba haka ake nufi ba. Da aka ce illa ma qad salaf, ba ana nufin wanda yake aure da matar babansa a yanzu kawai ya ci gaba da zama da kayarsa saboda an yafi, a ba haka ake nufi ba. An gane? Kenan a lokacin in akwai wanda yake aure da matar babansa, an yafi abin da ya faru a baya, amma da garan nan yayi me ya sake ta. Yawwa, kenan hukuncin ya shafi, wato yafiyar ta shafi abin da ya faru a baya ne kawai, amma daga yanzu shikenan duk abin da zai zo nan gaba haramun ne, da wanda an riga an daura shi a baya da wanda ba a daura ba duka ya zama haram. Ci gaba da riƙe matar baba yanzu shikenan haramun ne. Kenan duk wanda yake aure da matar babansa a lokacin dole zai je ya sake ta, dole a raba tsakaninsu, a yi fasafin auren, a lalata auren. A nan abin da za mu fahimta mai muhimmanci shine ashe laifin da aka aikata shi bisa jahilci, laifi kuskure da aka aikata shi bisa jahilci kafin zuwan ilimi, Allah yana yafewa. Da na cikin karatunmu na fiqhul muyassar nace in mun zo tafsiri zan dan yi bayani akan wannan. Abinda mutum ya aikata shi bisa jahilci, daga baya ilimi ya zo masa, to ana yafe masa abin da ya faru a baya. Wannan shine magana mafi ƙarfi. Wannan ayar dalili ce akan haka, illa ma qad salaf dalili ce akan haka. Mutum yana ta abu bisa jahilci, bai san haram ba ne, sai daga baya, to abin da ya faru a baya an yafe masa. In gane wannan shi ne abin da yake tabbatacce da Allah ce illa ma qad salaf. Wannan ƙa'ida ce shar'iyya, kawai ka riƙe ta a matsayin ƙa'ida shar'iyya, ka riƙe ta a matsayin ƙa'ida shar'iyya. Mutum idan ya musulunta a daji, a ƙauye, bai san wajabcin sallah ba, bai san wajabcin azumi ba, da haka bai yi sallah ba, bai yi azumi ba saboda jahilci. To daga baya sai aka ce mashi ai wajibi ne sallah da azumi. Yanzu ba dole ba ne ya rama sallolin da suka wuce, ba dole ba ne ya rama azumin da ya wuce, ko da shekara nawa baya azumi, ba dole ba ne ya rama. Yana daga cikin dalilai da suke tabbatar da wannan hadisin musi'is salah. Musi'is salah a gaban manzo Allah ya zo yana wata irin sallar da babu ita kwata kwata, sallah ce ɓatacciya, lalatacciya, ba cikakken ruku'i, ba sajada kirki. Yayi sallah, annabi ce je kaka sake wata sallah, ba kai sallah ba har so uku. Karshe cewa annabi shi bai iya wata sallah ba sai wannan. Ya nuna duk zaman da yake a rayuwa haka yake sallah. Amma da annabi ya koya masa ga yadda ake, ga yadda ake, ya ce sallolinka na baya duka je karama, ya ce bai ce je ya rama ba, saboda abu ne da aka yi bisa mai jahilci. To shari'a tana yafe wannan. Sannan nan muna fahimtar rahamar Allah tana gabatar hushinsa. Rahamar Ubangiji tana gabatar hushinsa a yayin da ya yafe abin da ya gabata na zunubi. Wannan ita ma ƙa'ida ce ma'luma, sananniyar ƙa'ida ce. An fa'into ta daga faɗin Allah, kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma, Ubangijinku ya wajabta wa kansa wato rahama da jinƙai. Suratul an'am aya ta 54. A hadisin Abi Huraira, Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin. Manzo Allah yake cewa inna rahmati, hadisi ne kudusi, Allah yana cewa inna rahmati sabaqat ghadabi, rahamata ta gabaci fushina. To abin da zai gino akan wannan, ashe yafiya shi yafi kusa da kuɓuta da zaman lafiya fiye da uquba, fiye da ramawa. An gane, idan mutum ya maka ba daidai ba, an baka damar karama, to amma da karama da ka yafe, wanne yafi? Yafewa. Inna rahmati sabaqat ghadabi, rahamar Ubangiji ta gabaci hushinsa, kai ma ka zama haka. Yafiya ta fi ramuwa. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa la an uqti'a fil uquba, abinna fil afwi ahabbu ilayya min an uqti'a fil uquba. Yace in yi kuskure a wajen yafiya shi na fi so fiye da in yi kuskure a wajen uquba. Ma'ana ya je hukunta mutum ya masa uquba, sai daga baya a gano ashe kuskure akai. To kaga ya ce to ya fi so a ce yafewa yayi, da yayi yafiya sai bayan mutumin ya tafi sai aka gano ashe bai cancanta a yafe masa ba, ashe bai dace a yafe masa ba. Yace to in samu wannan kuskuren shi na fi so fiye da iya mutum uquba a yanke masa hannu ko a fille masa wuya ko a yi masa bulala, sai daga baya a gano ashe kuskure akai. Wannan yafi, ya ce yafi masa ciwo. Ya fi son a ce yafewa yayi, da ya yafe aka yi bincike sai aka gano ai wannan bai cancanta a yafe masa, ai kamata a ce an hukunta shi. Kuskure a wajen yafiya ce yafi masa fiye da yin kuskure a wajen ukuba. Duk wannan ka'idar ce suke aiki da ita. Wannan asar din na Umar yana nan cikin Sunan Kubra na Baihaqi, juz'i na 8, shafi na 238. Sannan abin da zai ƙara ginuwa akan wannan ka'idar shi ne a lokacin da malamai guda biyu suke jayayya a cikin wata mas'ala, wani ya haramta, wani ya halatta, kuma dalilansu suka yi kan kan kan, ba wanda dalilinsa ya fi na wani ƙarfi, aka samu takafu'ul adilla, dalilansu suka yi kafaɗa, suka yi kunnen doki, to za mu riƙi abin da yake al'aisar, abin da ya fi sauƙi cikin biyu, gini akan wannan ka'idar, inda rahmati sabaqat ghadabi, gini akan wannan ka'idar. Sannan Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Sannan al-aslu bara'atu zimma. Duk wannan ka'idodin za su taimaka wajen rinjayar da maganar wanda yafi sauƙi. In haramtawar yafi kawo sauƙi tsakankanin maganganu, sai mu ɗauki tashi. In wanda ya halatta yafi mana sauƙi, sai mu ɗauki tashi magana, saboda dalilansu sun yi kunnen doki. Yanzu ba za mu rinjayar da maganan wani akan wani ba dogaro da dalili, saboda dalilansu sun yi kunnen doki. Amma za mu tafi wasu ƙa'idodi wanda shi da bai a yuridu Allah bikum al-yusra inna rahmati sabaqat ghadabi, irin wannan ƙa'idodin su za su taimaka sai a rinjayar da maganar ɗaya daga cikin su wadda tafi sauƙi, ita za a ɗauka, sai a bar wadda tafi tsanani. To kaga wannan sai fuqaha'u suke iya tato maka wannan. Inda zaka ɗauki hadisi ne ka je jami'a kawai ka karatu a ɗura maka, a ɗura maka, ka zo maka iya wannan rariyar ta tattace wa'annan abubuwan, ka dubo nan, ka haɗa nan, ka haɗa nan, ka fitar da sakamako. Wannan sai malamai fuqaha kaɗai suke iya tattaro maka irin wa'annan bayanan. Yana dole ne karatu a gaban malamai in ana son a samu mafita. Allah ta'ala ya ce innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Lalle auren matan iyaye alfasha ne kuma abin ƙi ne ko mummunar hanya ne. Damirin innahu din yana koma zuwa ga almasdar almafhum min qawlihi wala tankihu. Akwai masdarin da muke fa'into shi daga faɗin Allah ta'ala wala tankihu. To innahu me ai inna nikahakum, lalle aurenku ga matan iyayenku kana fahishatan. Domin shi damiri yana iya komawa akan masdar al-mafhum min al-fi'li, sai kaga babu abin nan, babu masdar ɗin da damiri zai koma zuwa gare shi, domin damiri bai koma zuwa ga fi'ili, bai koma, an gane, zai koma zuwa ga masdar ne. To sai a mai da shi zuwa ga masdarin da ake fa'intuwa daga fi'ilin, kamar faɗin Allah ta'ala i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci. Huwa me i'dilu din a ina ka samu adalci a cikin aya? In kace shi adalci yana ina? I'dilu wa wanda muka fa'into shi daga faɗin Allah i'dilu, da Allah ya ce i'dilu ku yi adalci, to wannan adalcin da aka ce mu yi, to shi ne zamiri zai koma gare shi. Huwa aqrabu littaqwa, shi adalcin shi yafi kusa da takawa.
Amma dai babu kalmar adalci ku yi a bana, babu al'adlu a ciki, amma mun fahimto shi ne daga faɗin i'dilu. To wannan ka'ida ce ita ma, ko kuma wani abu ne da malamai suke la'akari da shi. To nan da aka ce innahu kana fahishatan, to menene innahu? Ai an-nikah, nikahul aba, inna inkahakum, lallai aurenku ga matayen iyayenku fahishatan alfasha ne, ko kana fahishatan ya kasance alfasha ne. Faɗinsa innahu ai nikahakum ma nakaha aba'ukum, aurenku ga matan da iyayenku suka aura kana fahishatan ya kasance alfasha ne a yanzu da aka haramta, to ya zama alfasha. A nan sai ta zama kana a nan maslubatu zaman ce, an zare mata la'akari da zamani, ta zo ne kawai litahaqquqi hadha al-amr, dan ta tabbatar da wannan umarnin. Domin kana idan an zare mata dilalanta zuwa ga zamani takan zama littahqiq ne, ta zo ne domin tabbatarwa. Sai zama wannan yayi kama da inna Allaha kana ghafurar rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara mai yawan jinkai. Ba ana nufin a baya shi Allah kana a can baya ya zama mai yawan gafara mai yawan jinkai, amma banda yanzu. Haka ake nufi? A'a, Allah tabbas haka yake a da da yanzu. To nan ma da aka ce innahu kana fahishatan, to ita ma kana a nan maslubatu zama, ba ana nufin a baya ne yake alfasha ba, amma yanzu ba alfasha ba ne, ba haka ake nufi ba. An gane ko? Da in ka fassara ta innahu kana fahishatan, da ya kasance alfasha ne, kenan banda yanzu. Kenan kana din an zare mata dilala alal zaman, kenan ana nufin tabbas yin hakan alfasha ne a da da yanzu. Kenan kana fi ma mada, ya tabbata tabbatuwa yankakkiya cewa alfasha ne, haka ake so a faɗa. Innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila, ay sabata fa fuhshuhu, alfashar auren matan iyaye ya tabbata, abu ne tabbatacce. Faɗin Allah fahisha ai fi nafsihi, auren matan iyaye alfasha ne akan kansa, wa maqtan kuma abin ƙi ne inda Allah, a wajen Allah, akan kansa alfasha ne kuma abin ƙi ne a wajen Allah. Auren matan iyaye alfasha ne akan kansa. Me yasa? Saboda hankali lafiyayye yana kin wannan. Shi yasa hatta a lokacin jahiliya akwai wanda ba sa suke kyamar yin haka, ba sa so. Lafiyayyen hankali yana kyamar haka, sannan shari'a kuma tana kyamar haka. Wannan kaga ya zama fahisha kenan. Sannan kuma maqtan ne, al-maqtu shine ashaddul bughd, shine matsanancin fushi, kamar da malaman ilimi suka ce. Allah ya ce kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, ay kabura bughdan, ya zama babban abin ki a wajen Allah. Al-maqtu shine ashaddul bughd, shine mafi tsananin fushi. Kenan a auren matan iyaye ya kasance wani al'amari ne da Allah yake kinsa, sannan wani al'amari ne da mutane masu lafiyayyen hankali suke kinsa har a lokacin jahiliya. Suna kiransa nikahul maqti. Dan da aka haifa ta irin wannan hanyar suna kiransa al-maqtiyu, ma'ana abin ki. Dan da aka haifa, mutum da ya auri matar babansa suka haihu, sai a kira dan al-maqtiyu, shi kuma auren a kira shi nikahul maqti tun a jahiliya. Kaga ashe mutane ma suna kin abun. Sannan kuma yana iya janyowa ɗa ya ƙi babansa. Idan ɗa ya auri matar babansa kuma sai ya zo kusantanta, sai ya riƙa tuna babansa ma ya taɓa saduwa da ita, sai kishin sai ya motsa, to wannan zai iya sa masa ƙiyayya da mahaifinsa. Akwai mazan da su dan ka auri matarsu ba su damu ba, kamar iri na ni nan, dan na saki mata ka aura ba abin da ya dame ni, amma kai ka saki in aura nan ne matsalar take. Kawai ba ku iya gane matsalar. Kai ka saki mace in aure ta kuma ina ganin ka dama dama dai in ka mutu, shi ba dai dama dama ne a ce ka mutu sai a dai na tuna ka mutu dai zan dan ji abin da dan dama dama in na tuno ka mutu. Amma dai kana raye in sha kwana in ganka, kuma matar da nake aure na san ka santa, akwai matsala, ba zan iya ba. An fahimta? To mutumin da yake da irin wannan ɗabi'ar, kaga in aka ba shi dama ya auri matan babansa zai iya jin haushin baban. Haka dai ko ba ka ba ne?
To kaga sai ya zama maktan ne har ya janyo ɗaya ya riƙa jin haushin babansa saboda ya auri matar shi, ya riga shi auren matarsa da yake aure. Wanda duk zai iya faruwa. To shi yasa Allah ya ce innahu kana fahishatan wa maqtan, yake wa sa'a sabila, kuma ya munana ga zama hanya. Sa'a a nan fi'lu madin ne, yana cikin anwa'il af'alil jamida, yana cikin nau'uka fi'ilai wanda suke sandararru. Jamid ne a siyakin sa ta wannan fuska, wato a matsayin cewa insha'i, wato abin nan insha'a ne, wato suka ce an ƙayyade shi da wannan saboda shi fi'ili, wannan fi'ilin idan ya zo da ma'anar al'isa'a ko kuma da ma'anar as-sayyi'a, to yakan zama masruf mutasarrif, ana iya sarrafa shi, ba zai zama jamid ba. Kamar faɗin Allah ta'ala liyasu'u wujuhakum, liyasu'u wujuhakum a suratul Isra aya ta 7. Yasu'u a nan mudari ne na sa'a, kenan sa'a idan ya kasance abin da ake nufi da shi insha'uz zam, ana nufin a ƙagi zargi, to sai zama jamidan ne, sai zama fi'ili ne jamid. Idan ana nufin kamar da zo a nan, in ana nufin insha'u zammi bihi, to sai zama fi'ili ne jamid. Amma idan abin da ake nufi da shi diddu ma yasura, wato kishiyar abin da ya sauƙaƙa, sai zama mutasarrif ne ana. Idan ka ce inna, wato in ka ce inna sa'a fi'ilun jamid da larabci, to dole ka ce muqayyadun an yakuna ko an zai zamo zaka kayyade shi da idza kana al-maqsud bihi insha adh-dhamm. Da zaka ce inna sa'a fi'ilun jamidun, sa'a fi'ili ne jamid, to dole ka ƙara idza kana al-maqsud bihi insha az-zammi. In baka faɗi wannan ba to kayi kuskure a larabci, domin ba ko ina ba ne fi'ilin sa'a yake zama jamid, ba ko ina ba ne, sai idan ya zo a matsayin ana nufin insha'u zammi, to a nan ne yake zama jamid. Amma in ba haka ba to ba jamid ba ne, ana iya sarrafa shi. To daga shi can an sarrafa shi li yasu'u, kaga na ai abin nan musarrafun ne na ko mutasarrifun ne, an sarrafa shi, ko ka ce mutasarraf an sarrafa shi, ko in ka ce mutasarrif kuma ka ce mai sarrafuwa ne, kenan ka ya sarrafu ko an sarrafa shi. Saboda gashi nan abin nan ya hada shi li yasu'u wujuhakum, bai zama jamid ba, saboda a nan ba ana nufin insha'u dhammi bihi ba ne. Yawwa, amma idan ya zo ana nufin insha'u dhamm, to a lokacin ne yake zama jamid. Allah ta'ala ya ce wa sa'a sabila, kuma ya zama mummunar hanya, ai sa'a, ai sa'a sabilan, ai tariqan, sabil ana nufin tariq. Allah subhanahu wata'ala sai ya sifata auren matan babanni da sifofi guda uku. Sifa ta farko ya ce alfasha ne, sifa ta biyu ya ce kuma abin kyama ne, abin a ƙi shi, a kyamace shi ne, a yi hushi da shi. Sifa ta uku kuma ya ce mummunar hanya ce, saboda a ciki akwai keta alfarmar mahaifi, sannan yana janyo yankewar zumunci wanda Allah ya umarni a sadar da shi, da sauran abubuwa da yawa da yake janyowa, yana janyo yankewar zumunci da taɓarɓarewar zumunci. Wato auren matan babanni ta iya kai babban wani, kana da ƙannanka wanda mahaifiyarsu ce kuma ka aure ta, to kaga wannan zai iya janyo muku mai gaba, kuna wa da ƙani, maimakon a ce kuna sada zumunci kuna ƙaunar juna, yanzu kun dawo kuna gaba saboda ka aure mahaifiyarsu. Wanda ma ba ɗan babansu ba ya aure mahaifiyar wasu kishi suke ko mutumin da baban shi ya rasu ya ga wani ya zo, ko da mutumin wani gari ne ya zo zai aure mahaifiyar, zai ga yana kishi, baya so, baya so, sai ga baya so, musamman in ya ce zai zauna a gidan tare da ita, to abu ya fi ba da haushi. To balantana kai a ce wansu ne kai kuma sai ka auri mahaifiyarsu kuma kai ga kawansu, to kaga wannan zai haifar da taɓarɓarewar zumunci. To a nan muna fahimtar wasu abubuwa kamar haka. Na farko akwai nuna haramcin, ko kuma akwai nuna cewa auren matan babanni ya fi zina tsanani. Aure, mutum ya auri matar babansa, laifin ya fi mai, ya fi yayi zina. Ma'ana gara wanda ya yi zina da wanda ya auri matar babansa.
Duk da shi wannan ce aka yi aure, amma gara wanda ya zina. Ina dalili? Nan Allah ya ce fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Amma zina da ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Yawwa, kaga a nan sai ya ce wa sa'a sabila, bai ce wa maqatan ba. Amma a nan sai aka ce wa maqatan wa sa'a sabila. Amma a wajen zina sai aka ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Da wannan malamai suka ce to kaga ashe gara zina da auren matan uba, gara mutum yayi zina. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka tafi zuwa ga cewa wanda yayi zina da mace daga cikin muharramansa ko ya aure ta, mutum ya aure muharramarsa, kamar mutum ya auri kanwarsa ko yayarsa ko matar ubansa muharrama ce, ko wadda ta shayar da shi ko abin da ya kama da haka, kuma ya sani kuma ya aure ta, to za a jefe shi ko da saurayi ne, ko da saurayi ne, saboda uƙubar da ya kamata a yi masa tafi ta wadda ya zina. Ko saurayi ne za a jefe shi har sai ya mutu, ko saurayi ne, domin auren mata muharramai ya fi girma fiye da zina. Mata muharramai, mutum ya auri muharramansa, laifin ya fi girma fiye da wanda ya zina. Da haka wannan aikin mummunan laifi ne, duk da yanzu ba a yin shi. Yanzu ba a yin shi, yanzu ba kowa ba ne zaka ga wannan abin ya riga ya bi jiki, ya zama abin kyama. To amma kuma tana iya yiwuwa wasu saboda jahilci su yi wannan, su aikata wannan. Yanzu kuma ga duniya abubuwa aƙidu suna ta bullowa iri-iri. Za a wani bullo da aƙidar cewa ai ba matsala ko kaza ko kaza. To in kana da ilimi akan wannan kaga baka da matsala. Sannan akwai nuna ni'imar Allah subhanahu wata'ala da ta tabbata akan mu a cikin wannan shari'ar, a lokacin da ya tseratar da mu bin irin wannan mummunar hanya wadda take abin zargi. Hanya ce abin zargi mai muni, ba daɗin ji, sai Allah ya haramta. Kuma ka'ida ce dama wannan a shari'a, duk abin da yake da muni sai ga shari'a ta haramta shi. Shi yasa duk abin da shari'a ta haramta, ko ka san hikimar ko baka san hikimar ba, to kawai ka haƙura da shi. Duk yadda kake jin daɗin sa, akwai illar da shari'a ta hango ciki, domin Allah da yake mai shar'antawa ne shi ya fi ka sanin me ya dace me bai dace ba. Kana jin an ce abu kaza haramun ne, duk daɗin sa kawai ka haƙura, saboda yana da wata illa da abin nan wadda tafi amfanin da kai kake hangowa a ciki. Addinin musulunci ya kutsa da mu hanyoyi da manhaji wanda yake mafi alkhairi, mafi falala. Duk abin da yake abin kyama ne sai kaga musulunci ya zo ya kyamatar mana da shi. Sai Allah subhanahu wataala a aya ta gaba ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرداءة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima. Anan Allah sai ya bayyana Sauran matan da suka haramta cikin dangi mutum ya aura. To a lokacin da can an fara da girmama iyaye, aka haramta matan auren matan iyaye saboda girmamawa ga su iyayen da kuma karramawa da kiyaye alfarmansu a wajen 'ya'yansu, aka hana su su auri matan babanninsu. Kuma nan sai aka fara da mafi martaba a cikin ma'abuta haramci, su ne mai iyaye mata. Can an kiyaye alfarmar uba a karan farko, a karo na biyu kuma sai aka biyo baya da mai kiyaye alfarmar uwa, aka ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku iyayenku mata. Hurrimat, an haramta, wa ya haramta? Allah subhanahu wataala. Wanda ya haramta shine Allah. To nan an share fa'ili saboda an riga an san sa, an riga an san wanda ya haramta. A asalin kalmar haram a lugar larabci shine ma'anansa alman'u, hanawa. Shi yasa wato za abin da yake kewayen rijiya ake kiransa harimul bi'ir, abin da yake zagaye da rijiya, abin da yake kewaye da ita a yi shinge a zagaye rijiya ana kiransa harim, ma'ana yana hanawa wanda ba mai mallakar ta ba ya mallake ta. Kenan asalin alharam a lugha shine almanu, sai zama ma'anar wannan mana'atukum min ummahatikum, na hana ku auren iyayenku mata. Faɗin sa ummahatukum ana nufin wato faɗin sa ummahat jam'i ne na um, ummahat jam'i ne na um, ana kuma cewa ummahatun, ana cewa ummun, ana cewa ummahatun. Suna cewa idan masu hankali ne wanda suke da iyayen, ko kuma iyayen masu hankali ne, sai a ce ummahatun, a sa ha babba. Amma idan iyaye ne na abin da ba mai hankali ba, kamar iyayen awaki, sai a ce ummatun. Idan jam'i ne na iyaye amma na awaki, sai a ce ummatun, a cire ha babba din. Ana cewa ummatun da larabci, to kasan iyayen ko na awaki ko na jakkai. Amma ana ta ha babba ummahatun, to ana nufin iyaye na mutane masu hankali. Da ya ce ummahatukum, shi ma yana kunsar al'ummu ad-dunya wal Ummul ulya, yana kunsar uwa ta kusa da uwa ta nesa. Uwa ta kusa ita ce wadda ta haifi mutum, uwa ta nesa ita ce kaka. Kakar kuma akwai ta wajen uba, akwai ta wajen uwa. To wannan dukan su haramun ne. Kakar mutum ta wajen uwarsa haram ne ya aure ta, kakar mutum ta wajen babansa. Shi yasa wasa da ake na al'ada cewa mutum ya cewa kakarsa matarsa haramun ne, faɗar wannan kawai haramun. Ko ita kakar ta riƙa cewa jikanta mijinta, shi ma haramun ne, kawai faɗar haka haramun ne. Yawa, saboda muharraminta ne, baya halatta ya aure ta. To haka uwar kaka ta wajen uwa ko ta wajen uba, wa in ala. Wannan za mu faɗa kamar muka faɗa a wajen iyaye, yana kunsar alqarib wal ba'id min al ummahat, uwa ta kusa da ta nesa, ta ɓangaren uba da ta ɓangaren uwa. To wannan duka an haramta wa mutum menene? An haramta masa auren su. Wa banatukum, haka ƴaƴanku mata, ƴaƴa da kuka haifa da cikin ku, yadda mutum ya haifa da ciki. Albanat jam'u bintin ne, jam'i ne na bint, ya yana kunsar albintu wa bintul ibni, yana kunsar yarka da ka haifa, yana kuma kunsar yar ɗanka, yana kuma kunsar bintul binti, yar yarka. Kenan da yarka da ka haifa, da yar ɗan da ka haifa, da yar yar da ka haifa, abin da ya ƙasa duka haramun ne ka aure su. An fahimta? Wannan kuma yana kunsar har da yar zina wadda mutum ya haifa ta hanyar zina. A ra'ayin jumhur na malamai haramun ne mutum ya auri yarsa da ya haifa ta hanyar zina, duk da a shara'ance ba a nasabta masa ita a shari'a, ba za a nasabta masa ita ba, amma in an tabbatar da shi ya haife ta jininsa ce, to ba zai aure ta ba, saboda an halicce ta ne daga ruwan maniyinsa, da haka haramun ne ya aure ta. Wannan shine kauli rajihi, cewa ita ma tana shiga cikin wa banatukum, har da yar da mutum ya haifa ta zina tana shiga cikin wa banatukum. Wannan shine mafi magana mafi ƙarfi. Haka mutum ba zai auri yarsa da ya haifa ta hanyar zina ba. To mu dakata daga wa'annan guda biyu, da uwa da ya. Yanzu mata uku muka samu ko, waɗanda suke haramun a aure su a shari'a. Na farko matar uba, Me yasa aka gabatar da ita? Dan a kiyaye alfarmar uba. Ta biyu mahaifiya, ta uku ita ce ya, an gane ko, da kuma wa'annan da suke tare da su. Ya ka ce matar uba, to ita ce wadda ta haramta, to da iyayenta da kakanninta da kaza. To ai aka ce kuma abin nan uwa, to ana nufin da kakarta, ko ta wajen uwa da ta wajen uba, kakar mutum ta wajen uwa da ta wajen uba. To haka aka ce ya da yarka da yar ɗanka da yar yarka, abinda ya ƙasa duka haramun ne a wurinsu, jikoki kenan na ɓangaren ya mace da ɓangaren ɗa namiji. To in muka zo za mu jero sauran, sannan ko mu zo da ƙare-ƙaren bayanai da malamai suka yi a ƙarƙashin kowace gaba. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.